Shell na Birtaniya ya shirya ficewa daga Najeriya. Wike ya buƙaci hukumomin tsaro da su ƙara ƙaimi wajen shawo matsalar tsaro a ƙasar nan. A ɓangaren rahotanni kuwa, an yi kira ga gwamnatin tarayya da ta duba akan shugabannin al'umma kasancewarsu masu bada gudunmawa a cikin al'umma. Idan labaran ya tsallaka ya ƙetare kuwa, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sama da mutane miliyan 20 ke buƙatar tallafin abinci a Habasha. A ɓangaren wasanni kuwa, hukumar kula da ƙwallon ƙafa ta ƙasa ta kare tawagar likitocinta kan shawarar cire Sadiq Umar a tawagar Super Eagles. Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a ɗakin watsa labarai na Dimokuraɗiyya. Yau Talata, 16 ga watan Janairun shekarar 2024, wanda ya daidai da 4 ga watan Rajab 1445. Ga cikakkun labaran duniya tare da ni Maimunatu Harun Abubakar. Ministan babban birnin tarayya Nyesom Wike ya kira taron gaggawa kan taɓarɓarewar tsaro a babban birnin tarayya Abuja. A baya-bayan nan 'yan bindiga suna kai farmaki kan gidaje tare da sace mutane. Lamarin da ke ɗaga hankalin al'umma ya kai makura ne bayan da aka samu labarin kisan Nabiha, ɗaya daga cikin 'yan mata shida 'yan gida ɗaya da 'yan bindiga suka sace a farkon watan nan na Janairu. Wike a jawabin da ya yi a taron yana yi wa al'ummar ƙasa albishir da cewa za a tabbatar da tsaro a birnin. Ya ce gwamnati tana aiki da hukumomin tsaro domin daƙile matsalar rashin tsaron. Daga cikin waɗanda suka halarci taron akwai shugabannin hukumomin tsaro a babban birnin tarayya Abuja da kuma sarakunan gargajiya. Wike ya jaddada buƙatar hukumomin tsaro su sake lale su kuma ƙara ƙaimi don shawo kan matsalar tsaro a yankin birnin tarayya Abuja. Wani babban kamfanin mai na ƙasa da ƙasa wato Shell ya amince da sayar da reshensa na Shell Petroleum Development Company of Nigeria Limited ga wasu haɗakar kamfanoni biyar da ke ƙasar nan da kuma wani kamfanin makamashi ta ƙasa da ƙasa kan kuɗi har dala biliyan 24. Kamfanin ya bayyana haka ne a wata sanarwa da ya fitar a yau Talata. Wannan matakin na nufin kawo ƙarshen aikin babban kamfanin na mai na ƙasar Birtaniya a ƙasa tun bayan kafuwar shi a shekarar 1979. Sai dai kamfanin ya bayyana cewa kammala cinikin yana jiran amincewar gwamnatin tarayya da ke da kashi 55 cikin 100 na hannun jari da kuma wasu sharuɗɗa. Da yake bayani dangane da matakin, Shell ya lura cewa za a sake wasu sabbin tsare-tsare a kamfanin biyo bayan canjin ikon mallakar. Kotun Ƙoli ta ƙasa ta jingine yanke hukunci kan ƙarar kujerar gwamnan jihar Nasarawa zuwa ranar da za ta sanar a nan gaba. A zamanta na yau Talata, Kotun Ƙoli ta saurari muhawarori daga lauyoyin ɓangarorin PDP da APC kan lashe kujerar gwamnan jihar ta Nasarawa tsakanin gwamna mai ci Abdullahi Sule na jam'iyyar APC da kuma David Emmanuel na jam'iyyar PDP. Tun farko dai David Emmanuel ne ya shigar da ƙara a gaban Kotun Ƙoli bayan kotun ɗaukaka ƙara ta ayyana Abdullahi Sule a matsayin wanda ya lashe zaɓen, saɓanin hukuncin da kotun sauraron ƙararrakin zaɓe ta yanke inda ta ayyana David Emmanuel a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan a jihar ta Nasarawa. Kuna kallon labaran daga nan Dimokuraɗiyya TV. Za ku iya kallon mu a shafinmu na YouTube Dimokuraɗiyya TV, Facebook Dimokuraɗiyya, sai shafinmu na Twitter Dimokuraɗiyya TV, sai adireshinmu na yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com.ng. A dakace.
Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na sadarwa Facebook, YouTube, Instagram, TikTok a Dimokuraɗiyya TV, sai shafinmu na yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com.
Barkanmu da dawowa. Majalisar Dokokin Jihar Kaduna ta yi zama da jami'an tsaro da hukumar KADVIS domin inganta tsaro a jihar Kaduna. Wakiliyarmu Jamila S. Aliyu na da cikakken rahoton.
A ƙoƙarin gwamnatin jihar Kaduna na kawo ƙarshen matsalar tsaro a faɗin jihar Kaduna baki ɗaya, Majalisar Dokokin Jihar Kaduna ta yi zaman tattaunawa da jami'an tsaro da hukumar KADVIS ƙarƙashin jagorancin shugaban kwamitin tsaro na majalisar Honorable Muhammad Ahmad Shokali da sauran mambobin kwamitin. Sun yi wani abu mai kama da rangadi don tabbatar da ingancin tsaro da kuma kawo gyara da sauye-sauye a majalisar da ma jihar Kaduna baki ɗaya. 'Yan magana kan ce zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki, wasu suka ce ya fi zama sarkin ma. Ƙarshen rahoton kenan daga Majalisar Dokokin Jihar Kaduna, Jamila S. Aliyu, Dimokuraɗiyya TV.
An gaida Jamila. Farfesa Mansur Umar Malumfashi, malami a jami'a a jihar Katsina, ya yi kira ga gwamnatin tarayya da ya duba akan shugabannin al'umma kasancewarsu masu bada gudunmawa a cikin al'umma. Malamin jami'a ya yi wannan kira ne a jihar Katsina yayin lakcar tunawa da Sir Ahmadu Bello Sardauna na Sokoto a jihar Katsina.
Wakilinmu daga jihar Katsina, Sirajo Ɗanlami Malumfashi, na da cikakken rahoton.
Farfesa Mansur Usman Malumfashi, wanda ke laccar tunawa da marigayi Sir Ahmadu Bello Sardauna Sokoto a birnin na Katsina, ya ce tsakani da Allah ba a yi ma sarakunan mu adalci yadda ake danganta su kawai da gargajiya maimakon kasancewarsu waɗanda suka kasance sarakuna ne na musulunci da kuma suke ba da gudunmuwa akan abubuwa da dama.
Muna ji muna gani Turawa suke kiran shugabanninmu wai traditional rulers. Wannan kuskure ne. Shi ruler shine wanda ya karɓi power da ƙarfi kuma yake ba da doka. Amma sarakunanmu leaders ne, they are leaders, not rulers. Babu sarkin da za a naɗa yau ba tare da Council of Chiefs sun yi making recommendation ba to the governor. Haka ne? To ya za mu yadda a kira su rulers? They are leaders. Kisa maimakon mu ce musu wai traditional rulers, ni ina so mu riƙa kiransu indigenous leaders.
Malamin jami'ar ya kuma ce ya kamata gwamnati ko kundin tsarin mulkin ƙasar nan da ya sake duba akan waɗannan shugabannin al'umma waɗanda baka da wasu masu ba da gudunmuwa a ƙasar nan kamar su. Daga jihar Katsina, Sirajo Ɗanlami Malumfashi, Demokuraɗiyya TV.
An gaida Sirajo. Idan labaran ya tsallaka ya ƙetare kuwa, kimanin mutane 225 suka rasa rayukansu sakamakon fari da ya janyo yunwa a yankin Tigray da yaƙi ya ɗaiɗaita a ƙasar ta Habasha, a cewar jami'ai. Jami'an lafiya a yankin sun sake yin gargaɗi kan ƙarancin abinci da rashin ruwa sama da yaƙin basasa suka haifar. Kafar yaɗa labaran yankin ta sanar da mutuwar aƙalla mutane 225 da suka haɗa da yara ƙanana da mata a birnin Edga Arbi kawai. Kafar yaɗa labaran yankin ta sanar da mutuwar aƙalla mutane 225 da suka haɗa da yara ƙanana da mata. Gwamnatin tarayya ta musanta cewa ana gab da samun yunwa wanda ka iya tsanani kamar yadda aka taɓa fuskanta a cikin shekarun 1980. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sama da mutane miliyan 20 ke buƙatar tallafin abinci saboda tashe-tashen hankula da fari da kuma ambaliya. A ɓangaren wasanni kuwa, hukumar kula da ƙwallon ƙafa ta ƙasa NFF ta kare matsayar tawagar likitoci da ke kula da 'yan wasan Super Eagles a gasar lashe kofin Afirka da ke gudana a Ivory Coast game da sukar da ake musu bayan ba da shawarar cire Sadiq Umar a cikin jerin 'yan wasan saboda rauni da ya samu. A cikin wata sanarwa da sashen labarai na hukumar ta NFF ya fitar, ta ce tawagar likitocin sun gudanar da aikinsu bisa ƙwarewa kan abin da ya faru da ɗan wasan gaban. Idan dai ba a manta ba, a lokacin wasan sada zumunci da tawagar Super Eagles ta yi da Guinea a Abu Dhabi a ranar 8 ga wannan watan da muke ciki, ɗan wasan ya samu rauni bayan an masa ƙeta, inda tawagar likitoci ta buƙaci a sauya ɗan wasan, amma ya nuna bai samu rauni ba, don haka aka bar shi ya buga minti 90. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen cikakkun labaran duniyan, amma kafin mu sallama da ku ga bitar muhimman kanun su. A cikin labaran kun cewa kamfanin Shell na Birtaniya ya shirya ficewa daga ƙasar nan. Wike ya buƙaci hukumomin tsaro da su ƙara ƙaimi wajen shawo kan matsalar tsaro a birnin tarayya Abuja. A ɓangaren rahotanni kuwa, an kira ga gwamnatin tarayya da ta yi duba akan shugabannin al'umma kasancewarsu masu ba da gudunmawa a cikin al'ummar. Da labarai ya tsallaka ya ƙetare kuwa, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sama da mutane miliyan 20 ke buƙatar tallafin abinci a Habasha. A ɓangaren wasanni kuwa, kun cewa hukumar kula da ƙwallon ƙafa ta ƙasa ta kare tawagar likitocinta kan shawarar cire Sadiq Umar a tawagar Super Eagles. A madadin shugaban gidan talabijin Dimokuraɗiyya TV, Mustapha Haruna Khalifa, sai wanda ya sada da ku, Gaddafi Yakubu. Alami Ibrahim shi tashi labaran, ni Maimunatu Harun Abubakar ke cewa huta lafiya.